A nan jihar Katsina mun tsara ayyuka na ganin cewa mun samu mutane a inda suke. Da mukan je tashar motoci da inda mutane suke taruwa, yanzu mun haɗa muna zuwa makarantun firamare, makarantun sakandare, muna zuwa wajen sarakunan gargajiya, muna zuwa coci-coci duk ranar Lahadi, muna zuwa ranar Juma'a mukan je masallatan Juma'a. Kaga mun bayan mun je tasha, to kuma sai mu je masallaci, saboda idan ka ji saƙo wataƙila a masallaci a gaban liman, idan na tasha baka ɗauke shi da daraja ba, ka ji shi a coci ko a masallaci wataƙila za ka fi ɗaukarsa da daraja fiye da wannan. Ko kuwa idan mai garinku ko babban malami ko wani basarake ya kira ka taro masarautarsa ko kuwa gidansa, muka zo kuma muka yi bayani a wannan wajen. Duk muna yin wannan abubuwa ne don mu tabbatar da cewa saƙon nan ya je ga mutane saboda mu gudu mu tsira tare gaba ɗaya. So muna yin wannan. Bayan nan kuma sai muka zo muka duba cewa kamar yadda yake tsakanin Kano zuwa Katsina tafiya ce ta wajen kilomita 170. Kuma in ka duba tsakanin tunda in ka bar Katsina ba mu da ofis ɗin Road Safety sai ka je Bichi, wanda yake tafiya ce ta kai ta kilomita 150. So wannan hukuma ta wannan jiha ce ta ga cewa to ya kamata mu creating wani, mu ƙirƙiro wani camp na musamman na wannan lokacin a Kankiya. Da ganin cewa idan muka saka shi a Kankiya zai rage mana lokacin da zai ɗauka na kai taimakon gaggawa idan da ma hatsarin zai faru, wanda ba ma fatan ya faru. So bayan wannan kuma kaga camp ɗin zai taimaka mana wajen isar da saƙon da zai yi wahala mu tashi daga Katsina mu je mu kai. To shi yana kusa da jama'a, zai kewaye dukkanin kewayen ƙananan hukumomi da garuruwa da suke Kankiya. So irin waɗannan abubuwa da muka shigo da su gaskiya su ne suka kawo tasirin raguwar hatsura da suke faruwa a ƙarshen shekara wanda muke fuskanta a wannan shekara. Kuma in Allah ya yarda muna fatan cewa za mu ci gaba da tabbatar da cewa mun ci gaba da wannan tsari, tunda tsari ne da muka yi kuma muka ga amfaninsa. To ashe kaga ko bayan lokacin ma ya huce, in Allah da za mu ci gaba da shi, kuma za mu ci gaba da ruɓanyawa mu tabbatar da cewa an kai lokacin da hanyoyin Najeriya al'umma za su san dokokin tuƙi kuma za su bi dokokin tuƙi, za a ɗauke ka a kai ka inda kake so ka je lafiya, mota lafiya, direba lafiya, fasinja lafiya, shine burinmu.
To kamar yadda muka ji can a matakin tarayya kuma matakin jiha.
To gaskiya mu a nan jihar, kamar yadda ka faɗa a ƙasa gaba ɗaya, mu ma a nan jihar mun samu raguwar hatsari. Kamar yadda ka sani, abin da ya kawo ka wannan tattaunawa shine lokaci ne da ka sani dama a duk shekara wannan lokaci lokaci ne da hatsari yake yawan faruwa. To a jihar Katsina, cikin nasarar Allah da ƙoƙarin da muka saka a ƙasa da kuma gudunmawa da muka samu ta irin ku 'yan jarida da manyan gari, malamai da hukumomi na union da sauransu, sai muka zo muka samu sauƙi wannan shekarar. Magana ta gaskiya, ba mu da waɗannan munanan alƙaluma na hatsari a wannan shekarar. To ai kaga ci gaba ba zai taɓa yiwuwa ba idan babu goyon bayan al'umma. Su kuma al'umma suna yin abin da gwamnatinsu take so. In ka duba ai ko da muka zo Katsina za ka ga ayyuka suna tafiya a cikin gari, mutane da yawa ba su sani ba. Amma waɗannan ayyuka da kake gani na ƙofar ƙwaya, ƙofar ina ne da gada, dukkaninsu yawancin mu ne muka ba da shawara ga abin da ya kamata a yi, ga matsalar da muka gani, ga kuma abin da ya kamata a yi. Hanyoyi da yawa da kake gani sun lalace an gyara, amma ba sai mun fito mun gaya jama'a cewa a'a mu muka yi kaza ba ko mu muka sa a yi kaza, a'a. Amma saboda yadda muke yin aiki bai da bai tsakaninmu da mu da hukumar jihar Katsina, ta ba mu goyon baya, ta yarda da matsayin da muke da shi na aiki, kuma tana neman shawarwarinmu. Kuma idan muka ba da shawarwari, ita hukuma tana amfani da wannan shawarwari ta yi ayyukan da muka ga sun cancanta a yi, kuma ana yi gaskiya. Shi ya sa ka ga ma ai mun karɓu ko ina da ko ina. In ba don haka ba ai da nasarar da muka cinto da ba za mu ci ba. Al'ummar gari su ma haka. Yanzu da ka zo ɗazu za ka tadda ni ina tattaunawa da wasu mutane. In ka zo jiya ma ina tattaunawa da wasu mutane. Kullum a waje muke. Al'ummar gari ko mu mun je wajen su ko su sun zo wajen mu. In Allah da ta da masallacin da kake sallar Juma'a a nan garin mun taɓa zuwa mun yi bayani. To idan da ba mu da kyakkyawar fahimta da al'umma, ashe ba za a dinga buɗe mana masallaci lokacin sallar Juma'a a wajen huɗuba, mumbari na huɗuba ana ba mu dama mu tashi mu yi magana akan aikinmu ba. So muna da kyakkyawar fahimtar juna da mutanen Katsina sosai da gaske, wanda bisa haka ne muka samu nasarorin da muka samu na yin aikinmu. To gaskiya shi aikin Road Safety yawanci in na samu mutane kan gaya musu aiki ne na gyara kayanka.
Wanda bai zama sauke mu raba ba. Dan Road safety kullum abin da yake gaya maka ba cewa yake shi ka kare shi ba, cewa yake kai ka kare kanka. To kaga duk mutumin da zai zo ya ce maka ka tsare dukiyarka, ka tsare lafiyarka, ai ba ka da wani aboki da ya kamata ka saurare shi sama da wannan. Ba wani abu ya zo ya nema a wajenka ba, a kai ɗin ne ake so ka bi ƙa'ida, ka bi doka domin ka je inda za ka lafiya. Muna gaya wa mutane rayuwarsu amana ce a wajensu daga Allah. Ita kanta rayuwarka da Allah ya baka amana ce a wajenka daga Allah. Allah bai yarda ka yi wani ganganci ko bisa wani dalili da zai kawo illatuwa ko rashin rayuwarka ba. To balantana kuma ta wanda Allah ya haɗa ka da shi kuke tafiya a kan hanya ko kuma wanda kai kake ɗauke da shi a mota. So ashe kaga wannan tuƙi wata sana'a ce babba kuma mai nauyi wadda yake mutane su fahimci nauyin da yake kansu na kare dukiyoyinsu, na kare lafiyarsu da kuma kare lafiyar mutanen da suke cikin motocinsu da kuma wanda suke kan hanya tare da su a wannan lokaci. To wannan ko ba zai yiwu ba sai idan mutane sun fahimci menene dokokin tuƙi, yaya ƙa'idojin tuƙin suke kuma sun bi su. Shi kaɗai ne zai kawo wannan abin da muke so. Kullum muna kira ga mutane su yi haƙuri, su bi dokokin titi lokacin da suke kan titi, su bi ƙa'idojin tuƙi, ba su kada su dinga amfani da miyagun ƙwayoyi wajen ganin lallai lallai dan sun gaji. Ba sa so a gaji sai an maza maza an kai fasinja an karɓi kuɗi. Kuma da gaggawa da ake a kan titi, a daga nan za ka tafi Kano kana so lallai lallai sai ka je awa 1. Kullum abin da muke nuna mutane, ka je lafiya cikin awa 10 ya fi ka je a cikin makara cikin minti 30 ko cikin awa 1. So shine kiran da muke da mutane, a yi haƙuri, a bi ƙa'idojin tuƙi, kuma a ba wa mutane da dabbobi da duk wanda ke kan titi a bashi haƙƙi. Yana da haƙƙi a kan titi. Yanda kake da haƙƙi ka tuƙa a kan titi, haka na tafiya a ƙasa yana da haƙƙi, haka na tafiya a keke, na tafiya a babur, kuma mai mota ma irin ka shi ma yana da haƙƙi. So idan ka kare haƙƙin ka, ka kare haƙƙin wani, sai ka ga an zauna lafiya a kan titi. Shine kirana ga al'ummar jihar Katsina gaba ɗaya.